Wata sabuwa. Yanzu-yanzun wasu 'yan ƙasa na gari sun yi kaca-kaca da Abdulkadir Mai Dalili. Idan ba ku manta ba, kwana 2 da suka wuce, Abdulkadir Mai Dalili ya fito ya ci mutuncin shugaban ƙasar Nijar, wanda dama shi dai wannan zagin shugaban ƙasar Nijar a gurinsa ya ɗauke shi kamar ibada ne. Tunda aka yi juyin mulki a ƙasar Nijar, ko da wane lokaci Abdulkadir Mai Dalili yake fitowa ya ci mutuncin shugaban ƙasar Nijar da kuma sauran mahukunta na ƙasar. Inda wannan bawan Allah ya tona masa asiri, ya ce duk irin waɗannan abubuwan da Abdulkadir Mai Dalili yake yi, lallai akwai wanda suka zuga shi, sannan kuma akwai wanda suke ɗaukar nauyinsa. Duk da dai dama an san cewar lallai Abdulkadir Mai Dalili suna da ƙungiya tasu ta musamman, wanda kuma ita wannan ƙungiya tana daga cikin ƙungiya wadda take da adawa da mulkin Tchiani. Ko da wane lokaci, kamar yadda muke gaya muku shine, duk fa wanda ya ce lallai zai ja da mai mulki, to lallai ya gamu da baƙar wahala. Domin dai shi dai mai mulki, ko na farar hula ko na mulkin soja, na farko ba kai ne ka kawo shi kan wannan mulki ba, sannan kuma kai baka isa ka cire shi daga wannan mulki ba, sai dai kawai ka dinga shan baƙar wahala. Domin ba wai Abdulkadir Mai Dalili ba, hatta 'yan ta'adda wanda kowa ya san cewar su suna da makamai a hannunsu wanda yake kala ɗaya da na gwamnati, to amma su ma ba su isa su ja da gwamnati ba. To balantana Abdulkadir Mai Dalili, wanda a ƙarshe in ya sake sai dai ya mutu da ɓacin ran da yake yi da shi a cikin zuciyarsa na cewar Tchiani ya riga ya zama shugaban ƙasa. Domin za ka ga duk 'yan ƙasar Nijar na gari suna fitowa su yabi shugaban ƙasar Nijar Janaral Tchiani. To amma shi Abdulkadir Mai Dalili ba a taɓa ganin cewar ya fito ya yabi Janaral Tchiani ba. Kullum sai dai ya fito ya zage shi, can ya ce ya yi laifi kaza, kullum aibin shi yake fitowa yana faɗa. Wanda ka ƙaddara idan ma a ce lalle shi a gurinsa Janaral Tchiani mai aibu ne, to ai lalle ya kamata dole watan wata rana ai akwai inda ya kamata ya fito ya ce lalle Janaral Tchiani ya riga ya yi daidai. Amma kuma har yanzu ba a taɓa samun Abdulkadir Mai Dalili ya fito ya ce haka ba. Wanda kuna gani tun da aka yi juyin mulki a ƙasar Nijar, Abdulkadir Mai Dalili ya hana kansa sukuni, wanda kuna gani zuwa ma ƙasar Nijar yanzu ta gagare shi, saboda ya san irin maganganun da yake faɗa akan hukumomi na ƙasar Nijar, dukkaninsu zancensa ya san zancen ƙarya ne. Kuma maimakon ya ce ya tuba ya janye kalamansa domin ya samu sukunin dawowa ƙasar Nijar, to amma kuma yanzu hakan ya gagare shi. Wanda kuma duk inda yanzu ka ƙaddara zai faɗi ya mutu, to fa yana cikin jin haushin Janar Tchiani, alƙarke zai faɗi ya mutu. Shi ko kuna ganin shugaban ƙasar Nijar, duk wannan abubuwa da Abdulkadir Mai Dalili yake yi bai taɓa fitowa ya kula shi ba, tunda dai ya san cewar shi ba a sa'an sani ba, kuma ya fi ƙarfinsa ta ko'ina ko da bai da mulki. To amma kuma Abdulkadir Mai Dalili da yake ɗan adawa ne ya ƙi ya gane haka ko da wani lokaci. Kuma za ka ga duk wanda zai fito ya faɗi gaskiya, to dama haka take kasancewa, za ka ga lalle ana jin haushin shi. Domin shi Janaral Tchiani tun da ya karɓi wannan mulkin ƙasar nan ta Nijar, ba fa cewa 'yan Nijar su yarda da shi ba, a'a, gaskiyar ta sai gaskiyar da yake da ita ce ta tabbatar da cewar 'yan Nijar suka yarda da shi. Amma yau ka kaddara tun da ya hau wannan mulkin a ƙasar Nijar, da yana cutar 'yan ƙasa ne ko kuma ya zo musu da wasu abubuwa wanda suka saba ma hankali, 'yan ƙasar Nijar lallai ba sai an fito an gaya musu cewar lallai General Tchiani yana cutar su ba, su da kansu ne za su iya gane haka. To amma Abdulkadir Mai Dalili da yake ba gaskiya ke so ba, amma za ka ga kullum yana fitowa yana kira cewa lallai General Tchiani ya cuci 'yan Nijar, wanda kuma su 'yan ƙasan ba su taɓa fitowa suka faɗa haka ba. Wanda za ka ga ko a yanzu idan ka shiga kafafen sada zumunta, kafin ka ga mai sukan gwamnatin Tchiani, kafin ka ga mai sukan gwamnatin Tchiani, lallai sai ka ga mai yabanta, saboda masu yaban shugaban ƙasar Nijar lallai su suka fi yawa, saboda yadda yake kyautata ma al'umma. Ko kwanan nan ku duba ku gani irin ziyarar da ya kai, inda ya shiga ƙauyuku, birni da ƙauye duka, ba inda bai leƙa ba. Kuma kuna gani irin abubuwan alkhairi wanda ya ma mutane, sannan kuma ya saurari duk wani ƙorafi da mutane suke da shi. Duk inda suke buƙatar wutan NEPA sun sanar da shi, inda babu ruwa ya sanar, an sanar da shi, matasa ɓangaren da ba su da aiki ya sanar, an sanar musu duka, ya riga ya ji tare da shi da wakilansa, wanda kuma shi yanzu zai san matakin zai ɗauka na gaba. To amma da irin wa'innan abubuwan aikin alkhairi da shugaban ƙasar Nijar yake yi, ba a taɓa jin Mai Dalili ya fito ya faɗa ba. Kullum sai dai ya kawo kushe akan wannan gwamnati, wanda kuma ni ya tabbatar yanzu.
Mai Dalili da tsautsayi zai kawo shi ƙasar Nijar, ba wai sai hukumomi sun ɗauki mataki a kansa ba, a'a, 'yan ƙasar ne kaɗai za su ɗauki mataki a kansa, saboda irin waɗannan abun da yake fitowa yake yi na raina shugaba, wanda kuma a ƙasar Nijar kusan shi kaɗai ne yanzu wanda ya ware kansa, wanda ko da wani lokaci kullum gurin da yake lalle yaƙi shugaban ƙasar Nijar, wanda ni na tabbatar cewa Mai Dalili yanzu kowa a yanda yake nunawa, lalle da a ce yanzu yana da hanya da zai samu makami, to ni na tabbatar zai iya faɗa da gwamnatin ƙasar Nijar. To sai dai ina ganin idan saboda bai da hanya da zai samu makami ne, to shi yasa kawai ina ganin ya haƙura ya daina yaƙar ƙasar Nijar, sai dai yaƙe ta da baki, ba zai iya yaƙata da makami ba, tunda ba makami a hannunsa. Domin kuna gani ko wani lokaci shi kaɗai ne yake fitowa ya kira da shugaban ƙasar Nijar cewa ɗan ta'adda ne, ya fito ya kira shi azzalumi, irin waɗannan kalamai marasa daɗi ko da wani lokaci yana fitowa yana faɗa a kansa, wanda kuma shi ya tabbatar cewar da abubuwan nan da yake faɗa lallai son zuciya ne, ba gaskiya ne ba. Kuma inda tabbatar cewa irin abubuwan da yake faɗa akan gwamnatin ƙasar Nijar gaskiya ne, to lallai ba zai taɓa guduwa ya bar ƙasar ba, ya nesa da ƙasar nan. Duk da dama aka ce an yi wannan juyin mulki, to wannan ƙungiya ta su Mai Dalili wanda suka kafa ba wai shi ɗaya ne ba, amma shi nashi shine yafi yawa. Kuma ko da wani lokacin lallai sai ake turowa ya fito ya magana, saboda ana hangen cewar ya fi iya magana. Kuma wannan abin da yake lallai ba ƙaramin mai da kanshi ba yake yi ba, domin yanzu ba zai gane cewa wannan abin da yake ba yana cikin kuskure, a'a, sai da shi ma lallai ya riga ya shiga hannun jami'an tsaro, daga wannan lokaci lallai zai gane abin da yake yana cikin kuskure. To amma shi tunanin da yake, tun da yanzu yana ƙasashen waje, yana ganin da matuƙar wahala lallai a iya kama shi. To amma a haka yana ƙasashen wajen, lallai in ta kama a kama shi, sai a kama shi, tunda bai san wane ne zai kama shi ba, domin shi shugaban ƙasa ba ka isa ka san iyakar masoyansa ba, da wanda suke ƙasar da wanda ma ba ƙasar suke ba. A ƙarshe a inda yake zaune akwai masoyan Cani a wannan guri, wanda kuma ko da su yanzu aka ga dama za a iya haɗa kai da su a yaudare shi, wanda kuma a kama shi cikin sauƙi. Tunda yanzu kowa ya ga abin da ya faru da Bube cikin wannan sati, wanda shi ma ya tafi ƙasar Benin ne, wanda kuma bai taɓa tunanin haka zai faru da shi ba, inda kun ga a kwanakin baya ya fito ya saki wasu bidiyoyi inda ya zagi Maira Jibrin. A wannan lokaci bai taɓa tunanin cewar yanzu in ya fita ƙasar Nijar ba ya je Benin lallai za a iya kama shi, wanda kuma sai gashi a ƙarshe lallai ya je ƙasar Benin abu kamar wasa, sai gashi Maira Jibrin ta sa aka kama shi a wannan ƙasa, wanda kuma kuna gani ita ba ƙasar Benin take ba, amma da ƙasar ta take ta hawo jirgi ta zo wannan ƙasa ta kama shi, kuma domin lallai ta nuna masa cewa ita ba sa'an ta ba ne ba, don haka kuma ta nuna masa cewa lallai zagin nan da yake kuskure ne, bai kamata ya ci gaba da yin sa ba. Wanda kuma kuna gani shi kanshi da ƙyar ƴan uwa da abokan arziki ƴan ƙasar Nijar da 'yan Najeriya da sauran 'yan ƙasashe suka dinga fitowa suna bata haƙuri, banda kuma wanda suke a ƙasar suka je wajen ta musamman shi ma suka ci gaba da bata haƙuri, wanda kuna ganin da ƙyar ne aka samu aka saki Bube, wanda kuma yanzu kuna gani yayi laushi, ya gane cewa lallai irin waɗannan abubuwan da yake fitowa yana yi na ƙage da yake mata shari, shi da kansa ya fito ya ƙaryata kansa da kansa. To yanzu saura Mai Dalili, shi ma yanzu duk da ya shiga hannu a ƙarshe da kansa shi ma zai fito ya ƙaryata kansa da kansa, ya ce lalle duk irin abubuwan da yake faɗa akan shugaban ƙasar Nijar ƙarya ne, ba gaskiya ne ba. To amma yanzu tunda bai shiga hannu ba zai ga cewa lalle duk abin da yake faɗa shi a gurinsa gaskiya ne. Sannan kuma ƴan ƙungiyarsa kowane lokaci wanda suke goya masa baya, su kansu yanzu inda za a ce za a riƙe Mai Dalili, su kansu ɗaya bayan ɗaya dukkaninsu za a kamo su a hukunta su, domin yin adawa da gwamnati lalle kamar wanda yake yunkurin ya mata juyin mulki ne. Tunda yanzu idan kai baka son abu, to lalle ya kamata ka shiru da bakinka ne, ba dole wai sai ka fito ka faɗa ba ka nuna cewa lalle kana da adawa da Janar Tchiani. Domin yanzu akwai masu adawa da Janar Tchiani da dama wanda lalle ƴan adawansa ne, wasu ma suna fadar gwamnatinsa, amma kuma ba su taɓa fitowa suka nuna ba, suka haƙura tunda dai shi Allah ya ba mulki, su ma suka bi doka domin su zauna lafiya. Kamar yadda Hausawa suke cewa lalle zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, to wannan magana gaskiya ne. To amma su wa'innan lalle su Mai Dalili sun kasa su haƙura, kullum ba su da aiki sai adawa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Abdulkader Mai Dalili, kai da kanka ka san da cewa ba akan gaskiya kake ba. Kuma kaf zuri'arka in dai suna son ka da alkhairi za su ce maka ba akan gaskiya kake ba. Tunda babu wani ɗan adam mai kishin ƙasar shi da za a zo a riƙa tsara mishi labarai na ƙarya, ka ce kaza, ka yi sharri kaza, ya zo ya yaɗa shi irin yadda kake. Kuma abin da nake so mutanen su Mai Dalili su gane, wanda ba su yarda da ƙaddara ba, Allah yake ba da shugabanci kuma ya ƙwace lokacin da ya ga dama. Hukumominmu na CNSP ƙarƙashin jagorancin baban 'yan ƙasa mai girma General Abdurrahman Tchiani sun tada al'ummar Nijar daga barcin da suke, sun wayar da ƙwaƙwallo talakan Nijar. Talakan Nijar na yau Ba irin na jiya ba ne wanda.